Masu kallon, masu sauraron mu, barkamu da dawowa cikin wannan shiri namu da muke tattaunawa akan matsalolin fyaɗe da ya gallabi mutanenmu na arewacin Najeriya a yau, wanda gashi ya zama tamkar ruwan dare. Muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana sauƙi. Yan uwa, matsalar nan matsala ce da take da alaƙa da alamomin tashin alkiyama. Akwai abubuwan da manzon Allah ya ambata idan kiyama ta kusa zai faru, ba kuma yana ba da lasisin cewa kai ka zama musabbabin faruwan abun ba ne. In aka ce kashe-kashe zai faru kafin tashin alkiyama ko zinace-zinace, ba ana baka lasisi kai ka zama musabbabin wannan faruwan wannan matsala ba ce. Ana tsoratar da kai ne cewa wannan matsalar in kaga ta fara faruwa ko ta zama ruwan dare, to alamu ne tashin alkiyama. Kafin tafiyar mu hutun rabin lokaci, dan uwa Malam Mustapha ya ambata adadin mutanen da aka yi fyaɗe, yara ƙanana da kuma matan aure, ko in ce 'yan mata, ya ce wajen guda 7,000 da 'yan kai, yana so ya ce 700 ne da ɗoriya. Don haka 700 da ɗoriya, ba 7,000 da 'yan kai ba. Sannan kuma ya yi mana ishara cewa an samu wata yarinya 'yar wata 6 ko 'yar shekara 6 aka jefa ta a cikin masallaci ko kuma aka ije ta kusa da masallaci. Ba yana nuna mana cewa masallatan ba ne suka zama maɓannatar. Har kullum idan mutum yana da kyakkyawan ɗabi'u, yana da riko da mutuncin kansa, yana ƙoƙarin kiyaye dokokin Allah, to wanda ba shi ba, ƙila a addinance, ƙila a ɗabi'ance, ƙila a kyakkyawan ɗabi'a, zai koma yana mai hassada, zai so yanda shi ya lalace shi ma wannan ya lalace, ko kuma a mai jifan lalacewan ɗabi'u. Don haka idan ka ji an ce an tsinci yaro, ƙila an haifai ya mutu, ƙila an mashi fyaɗe ko wani abu mai kama da wannan na nau'o'in jarima, an jefar da shi kusa da masallaci ko makarantar addini ko gidan wani bawan Allah, ba shi ke nuna cewa wannan mutumin da aka kusantar mai da wannan ɓannan shi ne ya yi ba. A na ƙarshe kuma da nake so in ƙara yin bayani, a ita wannan shiri da muke yi ana yi ne don a tunatar da iyaye da malamai da dukkan wanda nauyin wasu ƙananan yara da wasu al'umma suke ƙarƙashinsa, ya san halin da ake ciki kafin a tashin alkiyama ya zo, ya ga cewa ya sauke nauyin da Allah ta'ala ya ɗora mashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyya yamutu yawma yamut wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna. Uba ne, a wani shugaba ne, a wani wane ne, duk wanda ƙananan yara ko wasu dai waɗanda yake jagoranta suke ƙarƙashinsa, bai ba su tsaro na ba da tarbiyya da ingantaccen ilimi na addini ba, da dukkan abin da zai tsare masu mutunci, ya kau da kai har ya mutu ya ba su a wannan yanayi, manzon Allah yake cewa ba zai shiga aljanna ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya yafe mana, Allah ta'ala ko ya sa mu gane. Don haka ƴan uwa, abin da ya rage mana yanzu, za mu ji hukunce-hukuncen da ke cikin fyaɗe, yaya ake cewa wane ya yi fyaɗe, me hukuncin wanda aka kama ya yi fyaɗe. Daga nan sai mu kulle da shawarwari zuwa ga iyaye, shugabanni, malamai da al'umman gari. Muna roƙon Allah ta'ala ya wuce mana gaba.
Amin.
Malam, kafin mu je wajen hukunce-hukuncen fyaɗe, idan aka ce fyaɗe tsakanin ƙananan yara da na manyan 'yan mata ko kuma matan aure, menene gabar da ya fi ta maka da hankali, kalma ɗaya?
A cikin waɗanda ake yi mawa ko?
Eh, halin da iyayen suke fadawa ko halin da yaron da aka yi mawa ke fadawa?
Ai malam, duka biyun ke tayar da hankali. Na farko dai akwai halin da ita yar ta tsinci kanta, sannan halin da iyayen za su tsinci kansa a gaban Allah in dai har da sakacinsa a ciki, akwai tashin hankali a ciki.
Akarmakallahu, a ƙarshe idan aka ce an yi wa mutum fyaɗe, shin menene tunaninka game da shi wannan da ya aikin da kuma iyayensa ko 'yan uwansa, a cikin kalma ɗaya?
To, tsakani da Allah, tunanina shine damuwa ce ta faru. Idan aka ce ko an samu damuwa a ciki, abin da ake ambata damuwa wani tabo ne wanda yake daɗewa bai warke ba, musamman a ƙasar mu ta Hausa. Shi yasa idan aka zo taɓo waɗannan hukunce-hukunce, ya kamata mu gaya mutane da ƙa'ida, domin kamar yadda Malam Mustapha Salihu Bamali ambata, fyaɗe a ma'ana shi ɗaya da zina, amma kawai hanya ce ta canza ake ambata masa. A gaya mutane ƙa'idojin da ake iya cewa wane ne ya laifi kaza, aka tabbatar da shi akan laifi kaza, domin duk wani magabaci daga cikin magabata ya ce duk wani mutumin arziki a duniya tarihi biyu gare shi a rayuwarsa. Akwai tarihi mai kyau daga mutanen kirki, akwai mummunan tarihi daga mutanen banza. Bai ma'ana tarihi mai kyau daga wanda suke son shi, za su faɗi gaskiya.
Domin kai ɗin nan bata wuce ba, yanzu ka ji ana gaddama da kai, wani wanda ba a haife shi gaban ka ba zai ce wallahi Malam Kabir ya shekara kaza. Wani ko in ya faɗa zai faɗa da biyu ne, sai ya faɗa ya ce a'a, ai bai kaza ba. Saboda haka kowane ɗan adam yana samun wani tarihi. Don haka ina son idan muka zo kan hukunce hukuncen fyaɗe ɗin nan, mu kalli matsalolin da ake fama da shi, domin duk wata annoba ta faɗa cikin al'umma, to kuma ana iya shafawa mai yi da wanda baya yi a cikin al'amari.
Allah ya saka da alheri. To idan muka ce fyaɗe, yan uwa, kamar yadda babban malami Ibn Rushd ya ambata a cikin Bidayatul Mujtahidi, da ya zo yana magana definition akan zina, sai ce saduwa da ya mace ta wani yanayin da ba aure, babu wata shubuha da ke kawar mashi da hukuncin haddi a kansa. Shubuhan nan sai kasa ta gida biyu: ta zamo ita yar da kai mata fyaɗen, in akwai shubuhar da zai kawar da yin maka haddi, to ba za a maka haddi ba. Misali, ka shigo gidanka bayan an maka aure, ka auri Barira, shikenan bayan watsa biki sai ga wata yarinya ya gudi gudi ta yi kama da Barira, kuma Barira an auren maka da ita tana ya karaman yarinya ce. Ila za a ce da Allah ka yi haƙuri ta ƙara shekara 2, ƙarama ce, ka ɗaure ta a ɗaki. Ce to ka ji ko? Ce to nan ko yana suwa ina cewa ne ko dai bari a gama biki. Da ya shigo ɗaki, Barira ta tsorata, sai ta fita, sai wata mai kama da ta shigo ɗakin, ila ta ɗauki kaya ko wani abu. To shi kuma sai yana fahimtar kamar matar shi ce, ya ko kai mata daduma har ya biya buƙatarsa ta sigar da ake ce mashi ya mata fin ƙarfi, sai ya bayyana cewa ba matar shi ba ce. To amma me yasa ya yi? Shi yana kallon kamar matar shi ce, ƙila ta sa kaya irin nata, ƙila yanayin tafiyar su ɗaya, ƙila dirin yanayin halittar jikinsu ɗaya. Kaga wannan akwai wata shubuha, ba za a yi mashi haddin da za a ce za a yi haddin mai zina ba. Ko kuma da ya auro ta, an ce ya jira ta gama girma, yake to, amma da ya zo sai ya nuna mata fin ƙarfi. Hanyar da zai bi hanya ne ɗan ƙarami, shi kuma makullin ƙofarsa makulli ne wanda tintin yare ne shi ya girma. Haka ya dinga ƙuga kai, tana la ilaha illallah, tana la ilaha illallah, yana ƙuga kai kafin ya farga ya yaga ta. Kaga yanzu ya mata da ƙarfi, kuma hoton abin za a ce hoto ne kamar fyaɗe. To amma tun da matar shi ce, ba za a ce mata fyaɗe ba. Hukuncin ba hukuncin mai fyaɗe ba ne, za a ce dai mugu ne, bai bari don Allah, amma ba za a ce mata fyaɗe ba. To amma fyaɗen da ake yi yau suna da hanyoyi guda huɗu za mu gane su. Akan cewa ne ya yi fyaɗe ne idan shaidu guda huɗu sun tabbatar da fyaɗen shi, ko kuma shi ya yi ikirari, kai ne kai wannan yarinya fyaɗe ce, eh shi ne. Ko kuma kai wannan yarinya take kuka a nan, me kai mata? Sai a ga yana gyara wando, me ya faru? Sai a ga ta yi jikinta jina-jina, ga ruwan mani a cinyoyinta, shi ma jikin wandon shi duk ga ruwan mani. Me ba? Sai ta ce ai shi ne ya sa mata al'aurar shi a gabanta. Da gaske ne? Sai ce eh. Duk wannan ya tabbata. To idan ya zamo da ya mata fyaɗen ya kashe ta, hukuncin musulunci an nafsu bin nafsi, wanda ya kashe wani musulunci shi ma ce a kashe shi. Amma ba kisan za mu ɗauki doka a hannunmu ba ne, a ce kai na wani ɗauko gatari, Yunusa ɗauko muciya, a yi ta duka, a yi ta duka, a yi ta duka, sai an ga an mai warwas. A ce kai kuka kashe shi, su ce ai Allah ya ce an nafsu bin nafsi, tun da ya kashe ta kashe shi. To yanzu an kuma zamo an jefa mutane cikin ruɗani, yan uwan shi za su taso, yan uwanta za su taso. Idan hukuma bata shiga ba, sai kuma yaƙi kuma ya barke. Idan an kama wanda ya fyaɗe da dukkanin shaidu da dukkanin ƙa'idojin tabbatarwa, sai a miƙa ma hukuma, ita kuma ta ji tsoron Allah ta yi mai hukuncin da Allah ya ce. Wannan idan ya kisa kenan.
Idan ko ya ji mata rauni, raunin da ya ji mata ya lalata mata abin da matatakanta, ya yaga ta, yaga wanda an je an ɗinke ya ƙi ɗinkuwa, tana tafiya in fitsari ya zo yana fitowa ko ba ta yi yunƙurin fitsari ba, sannan ya lalata ta sam sam ba za ta yi aure ba, balle ɗa namiji kusance ta. Ba za a yi tunanin ma ta ji daɗin cewa ita ya mace bace. Wannan gabar yi mata kwandemin ɗinta, ya rasa mata da gaban al'aurarta. To idan haka ya faru, tun da gabarta mai guda ɗaya ne, idan aka zo wajen maganin diya za a kalli gaɓoɓin da suke ɗaiɗewa a jikin mutum. In aka rasar wa mutum da irin wannan gaban, to za a ba da diya ne cikakke na mutum guda. Kamar wata ƙasa kamar Saudiya, in an kama wanda ya fyaɗe, in ban manta ba, kashe shi suke yi. Kaga anan ijtihadin su ya ba su cewa su kashe shi, shi zai hana faruwan fyaɗe nan gaba. To idan haka aka karrara, kamar jihar Kaduna, gwamna shi ma ya tabbatar da cewa in an kama mai fyaɗe kisa ne. Wannan shine gwamnati za a kalla. To akramakallahu Malam Aliyu, ga shi karatu ya zo gangara. Akwai ƙungiyoyin da suke taimakawa fyaɗe.
Subhanallah.
Akwai ƙungiyoyin da suke neman a tsaye da fyaɗe da bakunansu. Wani irin kalma za ka yi mana a wannan gaba?
To alhamdulillahi, kiran da zan yi shine wato haramta da halasta mukamin Allah ne. Kuma Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khasa. Ku ji tsoron wata fitina idan ta taso ba ta barin wanda ya tono ta shi kadai, sai ta haɗa kowa da kowa. Allah ka raba mu da fitina kowace iri ce. Akwai ƙungiya wacce take da kujera a Majalisar Ɗinkin Duniya a yau, wadda take halatta zina, maɗigo, luwaɗi da saduwa da dabbobi. Akwai ƙasa da ta yadda ta sa hannu a Afirka. Ina kira ga malamai, idan muna daga cikin waɗanda ake ƙoƙarin a taɓa wannan, mu soke wannan masifa, don masifa ce wacce za a faɗa cikin fushin Allah. Kuma tsakani da Allah dole sai an sanya idanu a cikin al'amuranmu. Abin da nake so in ambata mana, wato muna cikin wani yanayi mai tsananin hatsari, saboda yanayi ne wanda ake jin wato jama'a sun shiga cikin wani irin hali na ɗimaucewa na alamun kiyama. Duk mai imani baya sha'awa yarsa, duk mai imani baya sha'awa mahaifiyarsa, duk mai imani baya sha'awa yarsa ko kanwarsa. Akwai waɗanda Allah ya halatta masa, amma sai ka ga a wannan zamanin za ka ga mutum yana irin wannan rayuwa irin ta dabbobi. A wani gari a nan arewacin Najeriya aka samu mutum ɗaya musulmi bahaushe mai iyali ya ma 'ya'yansa na cikinsa guda biyu ciki. Kaga wannan musifa ce ba kankanuwa ba. To ni a wannan kiran nake yi dangane da wannan tattauna da muka yi ta illar nan ta fyaɗe, ina kira ga al'umma ga baki ɗayanta a sanya idanu akan illar tallace-tallace da ake fama da su. Sannan a ja hankali akan barin yara ƙanana suna fita babu lura. Wani in aka tura yara makaranta ba ma a tunanin shigar su ƙarfe nawa suke fita, ƙarfe nawa suke dawowa, ina suke biyawa. Sannan kamar yadda na fara magana a farko, akwai wanda za ta ɗauki kawai yarinya na kuka ya ƙarama, tura ta gidan makota, ga yaro ya shigo da ɗauki yarinya ne ka kai. Duk waɗannan abubuwan suna buɗa mana, da kuma irin waɗannan wanda ake barin suna tallace-tallacen nan a cikin wato al'umma. Ƙarfe 11 na dare ka tadda mace wacce take tana da buƙatar kuɗi, amma abin take siya bai wuce naira 700 800 ba, gora ne ko gyaɗa ne ko nakiya ce, kuma ka ga ita tana da wannan buƙatar kuɗin, kuma an sake ta cikin jama'a kuma marasa tarbiyya. Kaga duk waɗannan abubuwan da ake gudu ya faru zai faru. Allah ka tsare mu.
Amin. Malam Mustapha, kasantuwar fitinar a cikin 100 wajen kashi 70 sun fi yawo akan matasa ne. Matasa ne sha'awa ke yawo a tare da su, kuma su aka fi kamawa da wannan fitina. To amma mu ƙungiyar Izala Allah ya mana arziki. Ba na mantawa an taɓa yin wa'azin ƙasa a Kano, wanda shugaban majalisar malamai na wannan ƙungiya tamu a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ya ƙara mai lafiya, ya kira wa'azin ƙasa a Kano muka je. Wani ɗan siyasa da ya hau ya kalli 'yan agaji da yawa a ƙasa suna kabbara, sai ce ƙungiyar Izala ku gode ma Allah, matasan ku ba 'yan shaye-shaye, matasan ku ba 'yan daba, matasan ku ba kaza ba kaza. To a nan ne nake so in ce ita ƙungiyar tamu ta Izala tana da kwamitin wa'azin matasa.
Menene kiranka zuwa ga kwamitin wa'azin matasa? Wani irin gudunmawa za su ba da wajen rage ma waɗannan matsalolin fyaɗen nan gudu ta hanyar shirya muhadarori, shirya kaza, shirya kaza na wayar da kai na matasa a cikin garuruwa?
To ya kar muka lawo kusan anan ma ka faɗi gudunmuwar da kwamitin matasan za ta bayar da shirya muhadarori da wa'azuzzuka yana da muhimmanci. To amma an ka kalla al'amarin fa ba matasa ne kaɗai a ciki ba yanzu, kamar yadda aka faɗi sun fi yawo. To amma na yan kwanakin nan da kake ji za ka ga waɗansu ma ba matasan ba ne, tsofaffi ne, dan ba za a ce dattawa ba, dattijo ba zai wannan ba. Ni kiran da nake yi zai haɗu da matasan da iyayen matasan da hukumomi da kowa. Wannan abar da ake amfani da ita waya, ya kamata a ce kowace gwamnati tana iya regulating iya shafukan da take so 'yan ƙasanta su kalla. Wannan ƙasashen da suka ci gaba ana haka, Saudiya ba nasa ana haka. Akwai shafin da baka isa yanzu ka shiga Google ka buɗe da wayar ka ba, duk inda kake a Saudiya sai suke mara na kallon ka, zaka ji an zo a riƙe ka. Akwai inda ba za ka shiga ba. Amma mu yanzu a ƙasar Najeriya ba wannan tsarin. Ko ya duk abin da mutum ya buga dama zai buɗe a wayarsa ya kalla, ya downloading ya kalla, babu wanda zai ce mishi dan me. To lalle wannan hukuma ta kalli wannan wurin da kyau, domin yana daga cikin haƙoƙin da ke kanta ta tsare hankulan mutanenta. To wannan yana tasiri a hankulansu da ɗabi'unsu da kuma tarbiyyarsu. Sannan bayan haka kuma ina sake kira musamman ga 'ya'ya mata su kyautata shiga, su shiga irin ta addinin Musulunci, domin tabbas bayyanar da tsiraicin da 'ya'ya mata suke a wasu wuraren yana tasiri daga wannan, ya haifar da wannan matsala. Yarinya ta dinga fita da da'awar tawaye, iyaye suna kallon yarinya ba ta sa hijabi, tana bayyanar da tsiraicinta a fili, tana fita waje, sai matsala ta zo ta faru, sai kuma a zo a rikice a rasa yadda al'amari yake. Alhali kuwa daga cikin alkhairan da hijabi yake kawowa yana tsare mutuncin 'ya'ya mata. Yau da kamar wuya in dai ba mutum ya kai mara kunya na ƙarshe ba ya ga mace ta yi shiga ta mutunci ya zo ya faɗa mata da irin wannan al'amari. Ana iya samu, amma dai a yayin ɗabi'ar da muka taso mun san masu irin wannan ana taka tsantsan da su. Sannan miyagun ƙwayoyi da matasa ke ta'ammali da su yana musu tasiri, domin kamar yadda muka sani da mala'iku halittun Allah da mutane da dabbobi, akwai wuraren da an yi tarayya da juna, akwai wuraren da an saba. Da mala'iku da mutane da dabbobi da halittan Allah ne. Sai Allah ya ba mala'iku hankali ya ƙwace musu sha'awa.
Bai ba su sha'awa.
Bai ba su sha'awa ba. Ya ba dabbobi sha'awa, bai ba su hankali ba. Sai ya ba mutane hankali ya ba su sha'awa. To kaga sai zama mutum sai aka tallafa aka taimaka mishi, wannan sha'awar me zai zama mishi kamar linzamin ta hankalin. Shi yasa sai ya zama mutum yanzu a ɗabi'arsa ba zai iya zuwa ko da halattaccen saduwa ne yayi a titi ba, saboda yana da hankali. Amma dabba da ba da hankali ba, a titi ma sai namijin rago ya bi tinkiya, kuma shi a shari'arsa ba laifi yayi ba, amma mu a shari'a mu mun yi laifi. Saboda haka ya zama tilas.
Sannan akan kula ba na ɗaya da kai ba, mutum kuma shi kuma idan ya ilimi na addini, shi kuma ilimin sai ya saita mai hankalinsa, ya gane cewa ba zai sadu da maman shi ba, ba zai sadu da wance ba, ba zai sadu da wance ba.
Kwarai da gaske, musamman ilimin ya shiga zuciyarsa. Allah shi taimake mu.
Amin.
Bayan haka kuma abu na ƙarshe da nake ba mu shawara a kai musamman game da wannan matsalolin, 'ya'ya ko iyaye su dinga sa ido a mu'amalar da 'ya'yansu suke musamman da ƙawayensu ko abokansu. Wallahi malam, yanzu irin rayuwar da ake a wurare, za ka ga iyaye mata suna da sakaci. Wani uban baya wani a gida, uwa ce take lura da 'ya'yanta, tana da 'ya'yan mata, suna da maƙota maza samari za su dinga shigowa, yaran suna da zani iya ƙirji, amma haka za a haɗu a zauna a ɗakin ana kallo ana shewa, ba abin da suka haɗa, ba wanta ba ne, ba ƙaninta ba ne, ba kawunta ba ne, ba babanta ba ne, ƙila maƙocinsa ne ko abokin ma maƙocinsa ne ya zo, amma akwai gida da ake zuwa a haɗa a fira, sai ya ga yara 'yan mata. To a irin wannan yanayin wani ke fara developing irin wannan tunanin, ya za a iya samu wata dama, mahaifiyar bata nan, tunda shi mai gidan ya ƙyale gidan shi, kowa yana iya shiga ya abin da ya ga dama ko na makamancin haka. Sai na ƙarshe kuma wanda ya dace iyaye su lura, 'ya'ya mata su dinga kulawa da bukatunsu ma fiye da na maza. Yanzu mace duk sanda take da buƙatar wani abu na kuɗi, ubanta ya iya bakin ƙoƙarinsa ya gaya mata. Malam, ba dan tonon asiri ba, ba a sati ba wata yarinya ta makociya ta ce ta yi sallama da ni, ta ce tana son gani na, sai na yi mamaki, lafiya? Ta ce sai ta zo tana kuka, an ba ta kuɗi ta je ta yi kaza a wuri kaza, kuɗin ya faɗi, ita yanzu bata san ya za ta yi ba. Sai ni tunanin cewa to ni yanzu idan ban tallafa mata ne wata ba za ta iya ta samu wani mutumin banza ya bata. To kaga yanzu yadda ta tsinci kanta a cikin wannan yanayi na kunci, inda ta samu wani wadda yake da mummunan nufi, komai zai iya faruwa.
Zai iya ce da ita zo in baki kuɗi, amma yi mata kuma a yanayin da take cikin da take a firgice, za ta iya yin komai dan ta biya ma kanta buƙatar da aka nema a biya mata da wannan kuɗin. Saboda haka iyaye su kula da bukatun 'ya'yansu mata, su lura da irin cuɗanyar su, hukumomi kuma a sa ido a kalli al'amarin, a daina ɗauka cewa wai sai fyaɗe kaɗai ne illa, hatta zina illa ce. Don da yawa za ka ga a makarantunmu na gwamnati idan aka kama mutum sun yi zina da yarinya, wallahi ɗaiɗaiku ne ake masa hukunci. Sai a ce ba ita ta yarda ba, eh, ta ce to ku fara shikenan ku tafi, za ku ba za su sake. Amma wai sai in ya mata da ƙarfi ne. To a ƙarƙashin wannan hatta zinace zinacen da ake wanda ba na fyaɗen ba, su ma a ɗauki mataki a kansu. Wallahi Allah zai tambayi hukuma game da amanar da ya ba su da mutanen.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah shi taimake mu.
Ɗazu na yi bayanin cewa akwai shubuhar da ke sa a cire mutum daga cikin list ɗin waɗanda za a ce sun yi zina. Kamar na kawo misali da wacce ta kama da matan mutum. Ba ina nufin wannan abin da ya mata ya yi bulus ba, a'a, lamarin na hannun hukuma, ita ta san irin hukuncin da za ta yi a kansa. Kada wani ya tsammani cewa idan mata ko yarinya ta yi kama da matarka ka bi ta, to shikenan babu laifi. A'a, akwai laifi. Sannan a ƙarshe, ko in ce dab da ƙarshe, muna kira zuwa gwamnati da dukkanin waɗanda makarantu ke ƙarƙashinsu. Matsalar sha'awace-sha'awace nan kamar shuka ne. Yaro tun yana nursery zuwa primary har ya zuwa secondary, sai a ije yaro a kujera, ga namiji ga ya mace, bayinsu ɗaya. In an tashi break, wurin tattaunawarsu da wasanninsu da firarsu ɗaya. Tun balaga bai zo mai ba, balaga ta fara zuwa mashi. Malami ya zo yana karatu, za a zo wajen wata gaba da take amayar da wasu formuloli wanda saƙon yana tattaunawa ne akan ɗabi'u irin na zukata waɗanda yara sun fara soyayya, ko kuma in ce sun fara samun sha'awa tare da su. A gefen shi nan ya mace ce, nan gefen shi ma ya mace ce. Sai ya rinka suranta karatun nan a jikin waɗannan yara. Ita ma wannan atifar, wannan shi'urin, ita ma tana da irin shi. Bayan malami ya karantar da theory, in aka fita ko a bayi ko a wani, sai su yi ƙoƙarin yin practical, ko ta yarjejeniya ko ta ƙarfi da ƙarfi. To muna kiransu da sunan Allah, makarantu a raba ɓangaren maza da ɓangaren mata daban, zai taimaka wajen kawo ƙarshen wa'innan matsaloli. Sannan a ɗalibai in sun gama jami'a ana tura su hidima ga ƙasa, NYSC. Kaga da maza da mata a kai su wani dokar daji, su kwanaki ana musu kamfi, da daddare su fito, da rana su fito, ba ƙaninta, ba wanta, ba kawunta, ba malaminta na addini. Hatta malaman da aka ba da amanan su a hannunsu, su ma suna duba su ga wace ce mai kyan diri, su ɗauki lambar ta su kiyaye adireshinta. Mu kula fa daidai da aikin hajji da ya zama farilla ga musulmi. Musulunci ya ce mace sai ta samu rafiq, ɗan rakiya amintacce kuma, sannan ya zama ta wajibi. Lallai gwamnati da masu ƙoƙarin son a kawo ƙarshen wannan fitina su kalli matsalar NYSC. Duk wanda ya je wannan kam ɗin zai gaya maka irin fitsarar da ake a wannan guri. Sannan makarantun addini da makarantun boko a samar da manhajar da take tattaunawa akan sha'anin karanta da kyawawan ɗabi'u, ya zama dole. Yadda turanci da lissafi dole ne, to karatun addini mai tattaunawa akan ɗabi'o'i masu kyau shi ma ya zamo dole. A ƙarshe, Malam Mustapha, a cikin zance guda biyu, da yawa ɗalibai suna zuwa makaranta, wani kira za ka yi a matsayinka na tsohon shugaban ƙungiyar ɗalibai musulmi na jami'a, wanda ka gani yana faruwa, wanda za ka yi a cikin kalma takaitattu da wasu jimloli guda biyu ba, sai mu karkare akan dai wannan fitina ɗin?
To ni kiran da nake da farko zuwa ga iyaye ne. Wato jami'a akwai virus iri-iri da ake samun anje. Kowane uba ya tabbatar ya kintsa ɗan shi da antivirus na kyakkyawar aƙida, ingantaccen ilimi, kafin ya tura shi makaranta inda zai rayuwa ba tare da yana gaban iyayensa ba.
To idan ya kyakkyawan shiri ya kuma ci gaba da yin addu'a, to Allah Maɗaukakin Sarki zai taimake shi. Amma ƙyale yaro ya tafi wuri haka sakaka, babu wani wanda yake kulawa da shi, babu kyakkyawan kimtsi da aka yi mishi na kyakkyawar aƙida da kyakkyawar tarbiyya da addini, to abin fa duk abin da ya je ya dawo da shi, to kada fa uban ya zargi kowa, ya zargi kanshi. Allah ya ba mu ikon gyarawa.
Amin. Akan makallahu Malam Aliyu, wani kira za ka yi ga su kuma iyaye a cikin gari, kaiwa da komowan 'ya'yayensu da yake ana fita kasuwanci, ana zuwa neman abinci?
To alhamdulillah, saboda ƙurewar lokaci ina kira ga al'umma, musamman iyaye, mu ji tsoron Allah, mu ɗora rayuwarmu ta addini, ita ce wacce take zuwa mana tarbiyya da tsarin rayuwa da za mu tsira. Kuma ina roƙon Allah ya sa ababen da aka tattauna akan waɗannan matsaloli mu ji su, mu kiyaye su, kuma Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu ladan wannan aiki baki ɗaya. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. Yan uwa, a ƙarshe malamai suna cewa akwai sharuɗa guda shidda idan za ka kai 'yarka makaranta ka tabbatar ka tsare mata su. Idan ba a cika wannan sharuɗan ba, bai halarta ka ɗauki 'yarka ka kai ta makarantar kwana ba. Na ɗaya, lokacin da za ka kai ta, in ka kai ta makaranta, to ka haɗa ta da wani cikin malamai ko cikin ma'aikatan makarantar, ka ce ga yana ka zamo man wakili wajen sa ido a kanta. Na biyu, ya zamo kwas ɗin da za ta karanta za ta iya gane, tana gane karatun. Kada ya zamo duk abokan karatunta sun tsere mata, jifin su ya sama, nata yana ƙasa. To in ba ta gane karatu, za ta mayar da kanta abin talla ga malamai don su ba ta jifi. Na uku, idan za ta karanci kwas kaza, to ka tattala mata gudunmawan da duk za ta nema na wannan karatu. In ta ce an ce mu siyo material kaza, akwai kuɗin da za a siya. An ce mu siyo kaza, akwai kuɗin siye. In ya zamo za ta zo ta ce za mu sai kaza, babu kuɗi, yan ajinsu kowa ya siya, ita kuma ita kaɗai ne bata siya ba, to ta san hanyar da za ta bi ta je ta samu kuɗin da za su yi wa'innan abubuwa. Na huɗu, ka rinka kawo ziyara a sace don ka ga halin da ake ciki a rayuwar makarantar da ita kan kanta, kana kuma tambayan shi wannan da ka bashi amanarta. Na biyar, ka rinka addu'a a gida yanda wance take makaranta, Allah ka tsare man mutuncinta, Allah ka tsare man addininta da aƙidanta. Na ƙarshe shine maganan da Malam Mustapha Salihu Bamalli ya yi, shine a tabbatar an ba ta ingantacciyar aƙida da tarbiyya, tana jin tsoron Allah a duk inda take, ba sai ta ga babanta ba. Ala hadi kauli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ittaqillah haythu ma kunt. Muna cewa assalamu alaikum wa
تلك حجتنا منهم ثمانية من بعد عشر ويبقى سبعة وهم إدريس هود شعيب صالح وكذا ذا الكفل آدم بالمختار قد كتموا.
Wala tafarraqu wani nan da ya yaktuwi la kala yalanna la kala animina la kala gajinna la ngawro la furo la ngawo tartin lezin la fu men lezin da ya kala da kirtin bana kadro wala tafarraqu wanda yaktuwi wono kamande.
Yanzu alal misali aka ce gwamnati za ta ba da miliyan 1, wani sai ce ina ma da miliyan 2 ne. In aka ce to ga mota za a ba, sai ce a bashi guda biyu. Duk abin da aka ce za a bayar ga mashin, sai ce to a rubuta guda biyar a bani. Za ka iya biya? A'a, shi dai komi ta fanjama fanjam.
Ƙawa fa ta sa mata ta yi mijinta ƙarya. Shi kuma mijin ya ce to babu komai, ki tafi. Tsakanin shi da Allah ya bata dama ta tafi. Shi ya yarda da ita, ita kuma tana cin amanarsa. Suka kama hanya daga garin, ba fa jiha ɗaya suke ba, tashi daga garin suka tafi Kano kasuwa, mijinta bai sani ba. Sun gama siyayya sun dawo, sai Allah ya gita da kaddara sai suka yi hadarin mota, ita kaɗai ta mutu a ciki, matar tashi.
Abu na biyu daga cikin ladubba 15 da ake so musulmi ya tsare da abotansa, ka zaɓi aboki na ƙwarai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi cikin hadisin Abu Dawud, ya ce almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Mutum yana kan addinin masoyin shi ne, saboda haka kowannen ku ya duba ya ga dawa zai yi abota, dawa zai yi soyayya.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana ƙarara ice wanda duk ya je wa gurin boka kuma ya tambayi bokan, bokan ya gazgata bokan akan abin da ya ce, to ya ƙaryata abin da aka aiko wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ma'ana ya ƙaryata Alkur'ani, don haka ya zama tintirin kafiri.